بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa kama na roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take kuma Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani na sa raddi ne zuwa ga wani dattijo daga Ghana. Zuwa ga wani dattijo daga Ghana. Wato baba, irinku suna caɓawa in muka zo yi musu raddi. Saboda kuna da shekaru. Kuna da shekaru kuma muna mutunta farfara. Amma haka kuma ba zai sa mu shantake ku ɓata addinin Allah ba. A'a, in kuka kauce kuka ɗora al'umma akan ɓata, to sai mu zo mu yi bayani, mu warware ku warwara ta ilimi. E, haka muke yi kuma haka shine ɗabi'ata. Da haka to baba, wannan raddin da zan ma baba, zan ma raddi ne bisa mutuntawa da girmamawa, kamar yadda manzon Allah ya mun umarni ne haka. Dan tsaya, ban sani ba ko nan ake bugowa. Assalamu alaikum. Waye? Okay. In ka shigo amma ka dawo ƙofa. Ka dawo ƙofa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan yi haƙuri. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, na yi baƙo ne. To, wannan bawan Allah da dattijo, na ga bidiyonsa, na ga na ɗaya, sannan na ƙara ganin na biyu. Amma na fahimci zama ɗaya ya yi, amma dai an daddatse ne akan Salatul Fatihi. Abu na farko, abin da zai baka mamaki dangane da shi wannan salati shine rashin samun gamsasshiyar amsa guda ɗaya. Wannan kuma alama ne na ƙaryar abu, alama ne na rashin gaskiyar abu. Kaga an samu saɓani da yawa, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya shiga guri kaza, wancan ya shiga guri kaza, wancan ya bi ta hanya kaza, wancan ya bi ta hanya kaza, kuma duk akan abu ɗaya. Kaga ai Alƙur'ani da yake daga gurin Allah yake, za ka ga irin wannan saɓanin babu a ciki. Mala Anas, kawo mana. Za ka ga babu cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya faɗi dangane da Alƙur'ani, Allah ya ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira.
Da a ce daga gurin wani Allah Alƙur'ani ya zo, da an samu saɓani mai yawa. A gurguje, baba ya yi zantuka guda biyu akan Salatul Fatihi. Zance na farko zan danna shi, ya ce ai wa'insu ɗalibai da suka je wata ƙasa ne suka yi karatu, suka haɗu da mutanen Wahabiyawa kenan. Sun gaya musu suka ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Alƙur'ani. Zan dai danna baba ya yi bayani. Daga ƙarshe sai baba ya ce ai Shehu Tijjani cewa ya ta'adilu, cewa ya ta'adilu, ba cewa ya afdalu ba, ta'adilu ya ce. Haka baba ya ce. To hatta wannan ta'adilun baba, wa ya sa Shehu Tijjani ya faɗi? A kansa za mu yi karatu. Shin huruminsa ne ya kalli wani abu na shari'ar Allah, ya kalli wani abu sannan ya ce kaza ya fi kaza, ya ma tunkari Alƙur'ani, ya tunkari Alƙur'ani duk ya bakkan salatai sannan ya tafi Alƙur'anin Allah? Wannan ta'adilin huruminsa ne? Za mu tattauna yanzu a nan. Sai kuma baba a ɗaya kilif ɗin da na gani sai ya ɗauko kuɗin Ghana, ban sani ba 200 ne na Ghana ya ɗauko, sai ya ɗauko Alƙur'ani kamar guda uku ne ina jin. Sai ce yanzu kamar wannan Ghana cedis ɗin nan, Ghana cedis ɗin nan, kamar wannan ai daidai yake da wannan Alƙur'anin guda uku. Sai ce wannan banzan kuɗi kenan, kuɗin banza, amma daidai yake da wannan Alƙur'anin guda uku. Shine ma'anar ta'adilu, shine wannan ma'anar ta'adilu. To kaga ta nan inda za a yi wa baba rashin adalci sai a ce wato gurin muƙaranar wannan kuɗin na Ghana cedi ɗin nan da ya yi da Alƙur'anin nan, ya kirawo Ghana cedi banza idan an haɗa shi da Alƙur'ani. To yanzu baba za a iya kiran Alƙur'ani da wannan abin da kai kiran Ghana cedi idan an haɗa shi shi ma da shi Salatul Fatihi ɗin? Kaga ba zai yiwu ba baba, ba zai yiwu ba ai. Kamar yadda ka kirayi Ghana cedi da banza wannan kuɗin, amma daidai ke da Alƙur'ani kaza, kaga ai baba ba zai yiwu ba. Kuma baba inda kai kiyasin ka samu matsala shine ka ƙiyasta abubuwa ne na addini guda biyu, na shari'a guda biyu, da kuma abin da ɗaya na shari'a ne ɗaya na duniya ne. Kaga ai kamata a samu fuka-fukan su zamanto guda biyu sun zauna. Kamar yadda shi Salatul Fati lamari ne a wajen ku na addini, Alƙur'ani lamari ne na addini. To in kana so ƙiyasin ya tafi baba daidai, sai zamanto kuɗin lamari ne na addini, ƙur'anin lamari ne na addini. Kaga an samu balance, amma kuma ba haka ba ne baba. To kaga baba duk ta nan zaka fahimci cewa ƙiyasin ka bai hau ba, ƙiyasin ka bai hau ba. To zan danna baba dai yayi bayani, sa'annan kuma sai mu je gurin sauran shehunai su ma su zo su yi bayanin nasu. Tsaya mu ɗan fara danna baba yayi bayani. Ga baba zai yi bayani. Ɗan komo nan Malam Anas.
Tambayar mu na ƙarshe, malam ya ce babu lokaci saboda yawan bayanin da ke akwai, saboda shi mu bari ya zama tambayar mu na farko a yau. Wannan tambaya shine, a cikin karatunmu na kwanan baya an zo an yi karatu a cikin Alkur'ani, an kai batun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Malam ya yi bayani cewa salati da ya fito bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane irin salati ne falala. Saboda haka wani ya fi shi daraja. To wani ya zo yana tambaya cewa ya ji wani malami yana bayani cewa Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahir Ma'ani cewa Salatul Fati ya fi kowane irin, ya fi Alkur'ani su 6,000 ko 600. Shine ba su gane ba, suke neman bayani bakin malam. Allah ya taimaki malam.
A jiya na ce muku larabcin ne ba a fahimce shi ba.
Na'am.
In ka fahimci larabcin abu bai da wahala. Kuma wata waƙi'a ta afku tun wuraren 1997, 98 tsakanina da wasu samari. Abin da yasa nake tunawa saboda lokacin muna da communication guda ɗaya a nan benin nan, kuma ana photostat shi kaɗai. In kana son ka yi waya sai dai wurin. Shi yasa nake tuna shekarun tsakanin 97, 98. Samarin garin nan ne, kowa ya sani a lokacin wahabiyanci ko munkiranci bai shigo garin nan ba. Kaɗan kaɗan yake a Kumashi, sai dai Togo. To sun fita nan sun je Togo, suka je suka yi karatu a makarantar Larabawan da ke can. To sai suka ɗauko wannan aƙidar. To sai suka ga a tun daga abin da aka faɗi musu, bari su zo su tunkare ni. In suka gama da ni ba, a kaga sun gama da gari duka gaba ɗaya kenan. Amma fahimta ai. Saboda haka sai suka zo da tambaya, suka zo da tambayoyi da yawa. Allah sa kuma lokacin ina da dama, na fito wurin ƙarfe 10 ko suka zo dai muka fara. A tambayi wannan a ba su amsa, a tambaya a ba da amsa, a tambaya a ba da amsa, duk dai abin da ya shafi ɗarika. A ƙarshe sai suka ce to ga babban magana, malumman su sun ce Shehu Tijani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani wai Salatul Fatihi ɗaya ta fi Alƙur'ani so 600 ko 6,000. Shine suke so su gane. Na ce wai ya faɗi haka? Eh, wai ya ce ta fi afdalu, ya ce wai wai ya ce ta fi. Na ce ba na zaton haka. Na ce Jawahirul Ma'ani ina da shi, amma ba na nazarinsa. Abin da yasa kuma ba na nazarinsa, da na zo abin da na gani ya fi girman wannan. Na zo na iske dai ana musuluncin, ana ɗarika, amma ba a san shari'a ba. Sai muka ga abin da ya fi kamata shine mu gwada ma mutane shari'a, a san Allah na son kaza, bai son kaza. Saboda haka mun rakaza muka tabbata akan Alkur'ani da hadisan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam
da fikihu. Malumman da za su yi batun ɗarika sun riga sun yi, kuma ana cikin. Saboda haka waɗannan ukun su suka fi damun mu. Saboda haka shekara 30 muka yi muna karanta hadisai ko tun 1985 har ya zuwa 2015, kullum kowane sati sai mun karanta hadisan manzon Allah, banda wanda muke karantawa na kullum kullum bayan lisha. Rashin lafiya 2015 shi ya kawo hadisan muka dakatar. Yace saboda haka ban da lokacin dube-duben wannan, amma ban zaton yanda na karanta tarihin Sheikh Tijani ya iya ya ce wani abu ya fi Alkur'ani, ya yi wuya, da tsantseninsa da riko da sunnansa ya yi wuya. In ma an faɗa, ya faɗa ma, sai dai ya ce ta'adilu, ta'adilu, amma ba afdalu ba. Amma fahimta ai abinda na ce musu kenan, sai dai ya zama ta'adilu amma ba afdalu ba. A sun ba mu ma abin nan shafin na tuma da ku kawo. Ɗayan su ya sa hannu a jifu ya cire shafin da ake gwada musu maganan nana, sai ya bani. Ya to shikenan, sai ku tafi na binciko Jawahirul Ma'anin, gobe ku komo mu ga inda ya ce afdalu min alqur'anin nan. In dai afdalu ne, ban zata ba, sai dai ta'adilu. To malam, in afdalu ne ya zaka nace? Ai sai in na gani, bai yiwuwa a ce afdalu. Haka dai na ce musu, bai yiwuwa a ce Salatul Fati afdalu min alquran. Na ce bai yiwuwa, amma to in hakan ya yiwu fa, suna bidan wai dai su kama ni. Wai haka na ce bai yiwuwan ne, amma sai in na gani. In ma afdalun ne, sai in na gani, in na gani na kare, sannan san hukuncin da zan ɗauka. To shi ke musu daɗi, suna ganin dai afdalun ne. Da dai na duba sai na ga ta'adilu ne, ta'adilu ne ba afdalu ba. Ta'adilu tana daidai da Alkur'ani kaza kaza kaza. Daga wannan kalmar sai yabon Alkur'ani, sai yabon Alkur'ani. Alkur'ani mahallin daraja ne, harafi ɗaya na Alkur'ani ba abin da ya kai shi. Qur'ani da shi ne Allah ya bautatar da mu, kuma karanta Alkur'ani kullum wajibi ne. Haka dai Shehu Tijani bayani har shafi 2. Shikenan kashi gari suka zo sai na
To Wannan iyaka wanda na gani kenan, iyaka wanda na gani kenan. Naga kuma ɗayan, wanda ɗayan na bibiya don na ɗauko shi, amma na neme shi na rasa. Shi ɗayan baba yanda ya yi shi ne kuɗin Ghana ya ɗauko CD kenan. Ina jin 200 ya ɗauko in ban yi kuskure ba, da Alƙur'ani. Alƙur'anin sai ya ɗebo guda uku, izifi 60 60 guda uku. Sai kuma ya ce wannan kuɗin na Ghana CD wannan, ya ce shegen kuɗi wannan, ya ce daidai yake da wannan Alƙur'anin nan da kuka gani. Alƙur'anin ina jin uku ne ina jin. Ya ce wannan wato in an haɗa shi da Alƙur'ani wannan shegen kuɗi ne. To sai ce shi ne ma'anar ta'adilu, shi ne ma'anar ta'adilu. Wato baba dai ban ji a bidiyon nasa ya janyo hadisin da suke janyowa ba wa'yansunsu, cewa ai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad kenan. Manzon Allah ya ce ta'adilu sulusal Qur'an, tana kashi 1 cikin 3, tana daidai da kashi 1 cikin 3 na Alƙur'ani. Wannan hadisin suka fi janyowa, amma ni iya kilif ɗin ban ji baba ya janyo shi ba, amma na san shi ne hujjar baba. To baba, abin da muke tambaya a nan, daman Shehu Tijjani yana da hurumi, yana da iko ya kalli Alƙur'anin Allah na shari'ar Allah, sannan ya kalli Salatul Fatihi shi ma a zatonku na shari'ar Allah, sannan ya daidaita shi da Alƙur'ani. Shin yana da wannan hurumin baba? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli qul huwallahu ahad, sannan ya kalli Alƙur'ani, ya ce shi ita qul huwallahu ɗaya ce bisa uku ta Alƙur'ani, wanda duk ta nan kuke fakewa. Wanda kuma za ka ga cewa a ƙa'ida in ka tsaya ma ka kalli abin sai ka ga ko haɗi babu da abin da manzon Allah ya faɗi da ku kuma wanda kuke faɗi ba shi da haɗi ma. Ta fuskokai masu yawa. Fuska ta farko, ƙul huwallahu nan zancen Allah ne, ƙur'anin nan gaba ɗaya zancen Allah ne. Shi kuma nan Salatul Fati ɗin, to wa'yansu sun ce na Sayyidul Bakari ne, wa'yansu kuma kun ce cewa na Sayyidina Ali ne. Ƙur'ani kuma zancen Allah ne. To yanzu yaya zancen Sayyidina Ali za a daidaita shi da zancen Allah in mun ɗauka haka ne? Yaya ta wata fuskar zancen Sayyidul Bakari za a kamanta shi da zancen Allah in ma mun ɗauka ta nan kenan? Kamar yadda ƙul huwallahu zancen Allah ne, sa'an nan Alƙur'anin gaba ɗaya zancen Allah ne shi ma. Kaga duk abin da manzon Allah ya yi a cikin zancen Allah ne kakaf, bai fita daga cikin zancen Allah ba. Ƙul huwallahu tana 1 bisa 3 na Alƙur'ani, amma ku kuma kun fita daga zancen Allah a shari'a kenan. Amma na san a haƙiƙa shi ma Salatul Fati a wajen ku zancen Allah ne. To abu na farko kenan baba. Abu na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hurumi, yana da iko, yana da dama na ya kalli ƙul huwallahu ya ce ɗaya ce bisa uku ta Alƙur'ani. Shi kuma wannan ku kuma da ku da shehunanku bakku da dama, Ku kalli wani abu na shari'ar Allah ku haɗa shi da wani abu, ba ku da wannan yancin, saboda shi manzon Allah yana da shaida garanti daga Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Haka manzon Allah yake, amma shehun ku ba haka ba ne, shehunan ku ba haka suke ba, shi yasa ba su da wannan hurumin. Sai dai idan su ma kuna so ku ce suna da matsayin manzon Allah, shine duk abin da manzon Allah ya iya yi su ma za su iya yi cikin shari'ar Allah. In kuna da wannan ne kuma wannan kafirci ne, dan ba a haɗa wani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin. In aka ce manzon Allah ya ce, to barin na kowa ake yi. Manzon Allah kawai ba a haɗa shi da wani. To kaga ta fuska ta biyu kenan baba. Sa'an nan ta fuska ta uku baba, wannan hadisin nan na ƙul huwallahu tana 1/3 na Alƙur'ani, malama sun yi zantuka har kusan guda huɗu ko fiye da huɗu. Amma aqrab ila sawab shine abin da waɗansu malama suka faɗi dangane da wannan hadisin, cewa manzan Allah sallama da ya ce ƙul huwallahu guda ɗaya in aka karanta ta 1 ne bisa uku na Alƙur'ani. Suka ce wannan haka yake, saboda Alƙur'ani abubuwa uku ne a cikinsa. Suka ce abu na farko shine ƙisas, labarurrukan al'ummatan baya. Zaka ga tun daga lokacin Annabi Adam, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, labarin Annabi Nuhu shi ma haka, bayan Annabi Nuhu labarin sauran annabawa da abin da ya faru game da wa'annan annabawan da kuma ba mu labarin shari'ar su. Kaga akhbar ne, gaba ta farko kenan cikin Alƙur'ani. Gaba ta biyu kuma ahkam ne, hukunce-hukunce na shari'ar mu wanda za ka haɗa a nan da al'awamir na Allah da annawahi na Allah, i kaza bar kaza. Gaba na biyu kenan cikin Alƙur'ani. Gaba na uku kuma su ne a ƙa'id, ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi. Waɗannan abubuwa guda uku bistiqra su ne Alƙur'ani. Imma dai labarurrukan mutanen baya, imma kuma ahkam na shari'ar mu bisa ƙa'idan likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, imma kuma a ƙa'id Allah yana ba mu labarin khasa'is nasa na rububiyarsa, na uluhiyarsa, na asma nasa, na sifat nasa. Wannan shine Alƙur'ani bitatabbu'i, shine Alƙur'ani. Suka ce to don haka abin da manzon Allah yake nufi cewa qul huwallahu ɗaya ce cikin kashi uku na Alƙur'ani, suka ce wannan manufan manzan Allah yake nufi, saboda qul huwallahu daga farko har ƙarshe tauhidi ce. Kaga kashi ɗaya ne na aqsam na Alƙur'ani kenan. Kuma wannan zaka ga shi yafi zuwa daidai bisa zantukan malama da wa'insu athar. To kaga manufan manzan Allah kenan dangane da wannan magana, in ji malama. To da haka kaga abu na uku shine ma to ga abin da manzan Allah yake nufi. To ku kuma nan kamata ya ku gaya mana abin da Salatul Fati ya ƙunsa, ta yanda in kuka yi muƙaranarsa da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa har za ku fito da wannan ta'adilu ɗin. Na tabbata dai ba za ku iya ba. Na tabbata ba za ku iya ba. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan baba, kalmar ta'adilu, Shehu Tijjani ba shi da ‘yancin ya kalli Alƙur'ani ya kalli wani abu ya ce ta'adilu, dan ba shi aka aiko ba, ba shi da wannan hurumin. Hurumin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Da ka ta'adilun ma babu kuskure ne, waye ce ya faɗi? Dan manzan Allah Ya faɗi game da zancen Allah, shine shi ma yake da ‘yancin ya faɗi game da zancen wani ba na Allah ba, ya haɗa shi da zancen Allah. Kuma ga hadisi ƙarara wanda Annabi sallama ya faɗi, ya ce la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu aw kama qala ar-rasul. Ba za ku taɓa komawa zuwa ga Allah ba da wani abu wanda ya fi abin da ya fito daga Allah, wanda ba zai yiwu ba. Sa'annan mu koma cikin Jawahirul ma'anin, mu koma kuma cikin Jawahirul ma'anin mu ga abubuwan da aka faɗi. Dan baba a nan ya so ya coge, ya so ya coge. Ai kamata yi baba ka faɗi abin da shehun ya faɗi. Shi ba cayi shi ya ce ta'adilin nan ba, cayi manzan Allah ne ya ce. Ai kamata yi baba da zaka ba ɗaliban nan amsa, sai ka ce musu ai manzan Allah ne ya faɗi ta'adilin nan, ba shehu ne ya faɗi ba. Dan shi ma shehun cewa yi manzan Allah ya gani ya gaya masa. Amma kaga baba sai ya ɓoye wannan, sai ya ɓoye wannan, sai ya yadda shehun ne ya faɗi. To wannan zancen na manzan Allah ne a wajen ku, ba na shehu ba ne. Na manzan Allah ne, ba na shehu ba ne. Kamata yi baba ya gaya mana hukuncin wanda ya ƙaryata wannan zancen kuma. Tunda inda ya tabbata na manzan Allah ne, in ka ƙaryata baka yadda ta'adilin ba, ai ka kafirta. Kaga kuna kafirta mutane kenan. Ko ta'adilin nan ba ta shehu bace, ta manzan Allah ce a wajen ku. To me hukuncin wanda ya ce bai yadda ba? Duk dai da yake a ɗariƙa kafiri ne. Duk mutumin da ya ce bai yadda da wannan ta'adilin ba to kafiri ne a ɗariƙance, kuma ina da hujja. Kaga ta nan to ku ne kuke kafirta al'umman manzan Allah. Mu koma gashi, ku yi haƙuri mu koma mu ga wannan ta'adilin nan a ɗariƙance ta wace ce, daga ina ta fito wannan ta'adilin nan, daga ina ta fito? Shin daga Shehu Tijjani ta fito ko daga manzan Allah? Eh, tsaya mu gani wannan ta'adilin nan daga wa ta fito. Baba, kamata ya baba da ka tashi sai ka ce musu a'a, manzan Allah ne ya faɗi. Eh, kada ka ce a'a, shehu ne ya faɗi. Dan a cikin Jawahirul Ma'anin ce aka yi manzan Allah ne ya faɗi wannan magana. Gashi Jawahirul Ma'ani, in muka duba cikin mujalladi na farko, juz'i na farko, in muka duba cikin juz'i na farko shafi na 57, tsaya ku gani, manzan Allah ne ya faɗi a wajensu wannan ta'adulin nan, manzan Allah ne ya faɗi a wajensu, manzan Allah ne ya faɗi a wajensu. Gashi nan yana faɗin cewa shi Shehu Tijjani yake ba da labari, ya ce dangane da umarni da manzan Allah ya yi masa. Ka gani daga nan ya ce falamma ra'aitu salata allati fiha al-marratul wahidatu bi 70,000 khatmatin min dalailil khairati taraktu al-fatiha lima ughliqa ila akhirih washtaghaltu biha. Yace yayin da ya ga cewa wannan salatin wacce guda ɗaya tana daidai da saukar Dala'ilul Khairat 70,000, sai ya bar salatul fatihi, sai ya shagaltu, inji Shehu Tijjani, da wannan salatin. Ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'adilu jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Yace lima ra'aitu fiha, saboda abin da na gani a cikinta, min kasratil fadli, na daga yawan falala. Sai ce summa amarani bin ruju'i sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah ya umarce ni, inji Shehu Tijjani, zuwa ga komawa ila salatil fatihi, zuwa ga salatul fatihi lima ughliqa. Kaga manzon Allah ne ya masa umarni. Yace to falamma amarani bin ruju'i ilaiha, yayin da Ya umarce ni zuwa ga komawa ga wannan salatin, sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaye shi, shi manzon Allah din, an fadliha, dangane da falalatta. Kaga magana falala ake baba, dangane da falalatta. Sai ya ce akhbarani awwalan, sai ya bani labari da farko, bi annal marratal wahidata minha. Kaji waye ba da labari? Akhbarani, manzon Allah ne ya faɗi. Ka kamata yi baba ka ba su amsar abin da ke cikin littafinku, ka ce musu a'a, ba Shehu Tijjani ne ya faɗi ba, manzon Allah ne ya faɗi. Kaga daga nan sai tattaunawar ta canja salo, sai ka ba su labarin inda ya gamu da manzon Allah, amma abin da yake ciki manzon Allah ne ya faɗi. Shine akhbarani awwalan, wai sai manzon Allah ya bashi labari da farko, bi annal marratal wahidata minha, cewa guda ɗaya daga ita salatul fati ɗin ta'adilu min alqur'ani sitta marratin. Kaji waye ba da labari? Manzon Allah. Kamata ya baba ka ce a'a, ba Shehu Tijjani ne ya faɗi ba, manzon Allah ne ya faɗi. Ya ce ta'adilun nan ba shehu ne ya faɗi ba, ya ce tana daidai da alƙur'ani shida. Ya ce summa akhbarani saniyan. Kaga duk manzon Allah ne ke faɗi, ba shehu ba baba. Sannan manzon Allah ya ba da labari karo na biyu, annal marratal wahidata minha, cewa marra guda ɗaya na salatul fati ta'adilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da kowane tasbihi da ya afku a duniya. Kaga wannan ma shehu ba zai iya sanin wannan ba sai ta hanyar wahayi. Kaga da hakan nan duk manzon Allah ake cewa ya ba da labari, dan sanin duk wani tasbihi da aka taɓa yi a duniya shehu bai isa ya san wannan ba, sai dai manzon Allah ya ba da labari shi ma ta hanyar wahayi, cewa ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni. To ya aka yi san duk wani tasbihi da aka taɓa yi a duniya har ya san salatul fati ta'dilu tana daidai da shi? Kaga wannan duk manzon Allah ne yake ba da labari a wajen ku. Wa min kulli zikirin, tana daidai da kowane zikiri. Kaga ba yanda za a yi shehu ya san kowane zikiri da aka taɓa yi wa Allah a duniya, ballantana ya ce salatul fati tana daidai da shi. Wa min kulli du'a'in, haka tana daidai da kowane addu'a. Ba yanda za a yi shehu ya san cewa ai kowace addu'a da wani yayi, sai dai manzon Allah ya ba da labari ta hanyar wahayi. Shi addu'an nan kabirin ausa girin, ƙarami ne ko babba. Sai ce kai wa min alqur'ani, ya ce fa tana daidai da alqur'ani 6000 marra. Yace 6000 marra, ya ce so 6,000. To kaga baba kamata yayi da ka tashi, ai baba ka ba da labari ka wuce. Ai kamata yayi baba da ka tashi ka ba da labari sai ka ce a'a, manzon Allah ne ya faɗi. Amma baba sai ka tafi akan Shehu Tijjani ne ya faɗi, kuma abin da shehu ne suka ce a'a, manzon Allah ne ya faɗi. To kaga ta nan baba ina ganin ya ɓoye sirri. Ai baba kamata ya ka faɗi abin da shehun ya ce, sai ka ce musu a'a, manzon Allah ne ya faɗi fa, ba shehu ba. Sai mu gane eh, shi ma shehun ya tabbatar ba shi da hurumin ya ce ta'adilu ɗin. Sai kuma a faɗi hukuncin wanda ya ƙaryata in bai yadda ta'adilin ba ma, duk da yake a ɗariƙa wannan kafiri ne. Haka Shehu Ibrahim ya tabbatar dukkanin wanda ya mayar da wani da'awa ta wani walihi, ya mayar da wani da'awa ta wani walihi, to kafiri ne shi, ya kafirta. Haka yake a ɗariƙa. Gashi a cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, in wani walihi ya wata da'awa ya ce abu kaza, dole ka gazgata shi, in baka gazgata shi ba kai kafiri ne a ɗariƙa kenan. Gashi kuma a cikin littafin, gashi in buɗe na nuna baba. Gashi dukkanin wanda ya mayar da wata da'awa ta wani walihi ya ce kaza ya mayar, saboda su waliyai dole a gazgata su. Gashi Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbas, ga wajen inda yake faɗi gashi. Yace wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas radiyallahu anhu, yana daga zancen Sayyidi Ali al-Khawwas, ga abin da ya ce, ya ce fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum Wa mahabbatuhum kazalika al-awliya, ya ce kamar yanda wajibi ne a imani da dukkanin annabawa, a gazgata su, a so su, to su ma haka waliyai dole ka gazgata su. Yace wa man itaqala al-awliya kullahum, duk wanda ya kudirce yayi imani da dukkanin waliyai kakaf, ila wahidan, sai dai guda ɗaya, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani udhuri na shari'a ba, faqad kazzaba bil jami'i, ya ƙaryata duk gaba ɗaya waliyan. Kamar yadda in baka yadda da annabi ɗaya ba, duk baka yadda da su ba, ka ƙaryata su kakaf. Wa baraza Allah bil muharabati, yayi fito na fito da Allah ayyaki. Ga mahallin shahid baba, wa man radda da'awata waliyin, duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, wali ya ce kaza, ya ce bai yadda ba, ya mayar, to ga abin da mutum yayi, faqad radda da'awata nabiyyin, haƙiƙa da'awar annabi ya mayar. In mun ɗauka kenan Shehu Tijjani ne ya faɗi wannan magana, kace baka yadda ba, kai kafiri ne. Haƙiƙa manzon Allah ne ya faɗi, ka ƙaryata. Shine wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Kaga bitawkidi ne, bitahqiqi ne, faqad radda, saboda radda fi'ili madi ne. Kaga qad tazo, qad tazo, wanda kuma yana fa'idantar da tahqiqi. Faqad radda da'awata nabiyyin, haƙiƙa da'awar annabi ya mayar, saboda dole ya gazgata. To in mutum bai yarda da ta'adilu ba, a ƙa'idar ɗariƙa kafiri ne shi. Kaga daga nan mutane za su fahimci masu kafirta musulmai. Shi yasa abu na farko baba kamata yi ka gaya musu, ka ce wannan magana fa ba Shehu Tijjani ne ya faɗi ba, manzan Allah ne ya faɗi. Shi yake cikin littafin ai. Ta'adilu ɗin nan ba Shehu ne ya faɗi ba, amma sai shi baba bai faɗi haka ba, sai ce Shehu ne ya ɗauka. To kaga a nan sai mu ce shi ma baba bai yadda da cewa Shehu ya ga manzan Allah ƙuru-ƙuru ba kenan. In kuma ya yadda, to baba ba shi da wujja da zai iya gamsar da al'umma Shehu ya ga manzan Allah ƙuru-ƙuru. Shi yasa da ya tashi sai ya ajiye cewa manzan Allah ne ya faɗi, sai ce shehun ne ya faɗi, saboda ba zai iya kare wancan a gaban wayannan ɗaliban ba. Shi ma ya san bai yadda ba. To mu ma ɗauka shehun ne ya faɗi, to in mutum bai yadda ba kafiri ne shi, saboda dole ne ka gazgata Shehu waliyi. Fa kama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya. Suma dole ka yadda, in baka yadda ba kai kafiri ne. Abu na farko kenan baba. Shi yasa baba ya ɓoye sirri, baba ya ɓoye sirri, eh, baba ya ɓoye sirri. Sa'an nan baba, ai kamata ya ku ringa faɗin abin da yake cikin littattafan na gaskiya. Ku ce Salatul Fati ɗin nan fa zancen Allah ne, kamar Alƙur'ani yanda yake zancen Allah, haka shi ma zancen Allah ne, shi yake cikin littattafai. Kaga sai daidai da qul huwallahu da manzon Allah ya ce ta'adilu sulusal Qur'an. Kaga sai daidai da wannan, saboda shi qul huwallahu zancen Allah ne, shi ma alƙur'anin zancen Allah ne, sai kasance kuma Salatul Fati ɗin shi ma zancen Allah ne. Yanda kuke faɗi haka kuke faɗi, kuma haka ne yake cikin littattafan. In ka ji mai shi ya faɗi wani abu saɓanin wannan, to ya ajiye littattafan ne yana molanka kitabun ra'asi, yana faɗi ne ta hakkuman ƙaulan bila dalilin kenan, ta hakkuman yake faɗi, amma ba wai a'a cewa haka shewunan suka faɗi ba. To mu koma mu ɗan danna ɗaya daga cikin sauran saboda topic ɗinmu ya cika daidai. To nan baba mun baka amsar ta'adilu, baba mun baka amsa baba, eh, mun baka amsa. To mu koma mu ji kuma wani me zai ce shi kuma. Tsaya ku ji wani shehin ganin shi ma abin da zai ce. Tsaya mu ji ga wani shehin shi ma.
Ya nemi ruwa da sabulu. In kuma ya yi wanka, ya nemi tulare. Ka gane mishi? Ka gane mishi? In ka yi dauda, ya ce wani mutum ya yi dauda ya nemi ruwa da sabulu. In kuma ya yi wanka, to ya nemi tulare. Sai sa wanda ke cikin zunubi, me ya fi mishi? Istighfari. Wanda kuma Allah ya taimake shi ya iya ya rabu da mafi girman zunuban, manya-manyan, ƙananan dai ba wanda ba zai kushe ba. Allazina yajtanibuna al-kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa al-lamam. Al-lamam Allah ya ce ko yaya an dan fada.
To shi bai yake buƙata? Tasbihi da talili yake buƙata. Amma wanda ke cikin zunubi ya faɗi yau gobe ciki gata, shi istighfar yake buƙata. Sai sa yanzu a wanga wurin ga ana wuyi halin mai magana ne, condition da mai shi yake ciki, sha bashi wanda ya fi. Ba ana waye salati da Qur'ani ko ana waye tasbihi ba, wannan ake waye ba. Wannan wayin da aka dibiya na waye cikin hankalin mutane. Sai sa na ce ko ba ku gane ba, bari je, ko ba su gane ba, ko kuma sun samu wani hanya rami na da gangan don su kore mutane zuwa ga abin da su suke so, su fidda su wannan wuri su kawo su cikin jama'arsu.
Ina da wani littafin Tijjani ya fita bayan ka cikin maganan ganga.
Har yanzu dai?
Eh.
Yanzu wancan magana da na gaya maka, ka gamsu ko?
Eh, kana gaya min kamar
Wannan magana da na gaya maka, ka gamsu?
Ka gaya min.
Ka gamsu?
Ka gaya min cewa kana wanga batun fadilan ga da aka yi magana, ana duba batun wanda ke Salatul Fati ne, ba batun matsayin Salatul Fati.
Ba batun matsayin Salatul Fati.
So in dai ana gwada mutumin nan da zai yi ya karanta Qur'ani da Qur'ani zai sine mai da su wayannan mutane ake, ko ba haka na ba, she?
Very clearly.
So shi na ce akwai wani littafin Tijani wannan ya fita bayan ka.
Ba laifi, da na son karanta maka nasi Shehu Tijani.
Okay, bismillah, karanta tukuna, karanta.
To a daidai nan kaga ya ce batun falalan nan ake. Batun falalan nan ake. Batun falalan nan ake. To a ka'idar Shehu Tijjani, ai falala Allah ne yake ba da ita. Falala Allah ne yake ba da ita, shine ka'ida. Amma ku bari sai ya gama gaba ɗaya.
Ita tambayanka.
Okay, so Akwai Durratul Harida kuma nan ga.
akwai kan wuri.
Shi kuma na Tijaniyawa ne, ya fita bayan ka. Game da Salatul Fati.
Sai wa tijarati.
Na'am?
Yi magana.
Kaga she game da batun falalan nan. Wala yahsul hadha al-fadl al-mazkur illa bi iznin minni, na farko kenan. Mushafahatan aw bi wasita. Ma shurutul itikad. Al-itikad al-musalli biha ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna al-farida salat al-fati kenan lima uglika fi sahifat min an-nur al-azali unzilat maktubatan.
Ai wannan magana na riga na kare ba.
Ina wajen falilan nan da ka samu cikin Salatul Fati nan.
A magana unzilat maktubatan nan yana baka ishara cewa an sauka da Salatul Fati rawa.
Eh, ina batun
Ba yana maganan falalan ba.
A shek, ina batun sharadi, irin ladan da
Kun ga ya ce an saukar da Salatul Fati ne ko? An saukar da ita ne. To mu koma kuma mu ji me Sheikh Sharif Saleh zai faɗi. Kun ji shi wannan ya ce yana baka labarin an saukar da ita ne, ita Salatul Fati. To amma tsaya mu ji Sharif Saleh shi kuma ya ba da bayani mu ji.
Ya duba littattafai a cikin wani littafi ne aka samu a siga na Salatul Fati.
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne ya yi, amma asalinta yana nan, kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu zan zana maka su in za ka iya duba su. Na farko, As-Salsabilul Ma'in na al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sanu.
Kaga wancan da ya zo na ai ya tabbatar da hakikanin abin. Ya ce wannan ana baka labari Salatul Fati saukar da ita akai. Kuma shine abin da yake fa cikin littafin ba. Shine abin da yake cikin littafin. Amma Sheikh Sharif Saleh ya ce ai asalinta ta Sayyidina Ali ce ita Salatul Fati.
Abi Talib shine ya yi ta.
Kaji. Eh, shine ya to ban sani ba.
Da aka samu a siga na Salatul Fati.
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne ya yi, amma asal
Kaji, takaitawa ne yayi. Asalinta ta Sayyidina Ali ce. Shi Sayyidul Bakari da taimakon Allah takaita ta ne yayi. To wannan abin to ni ban sani ba, shi ma kafirci ne saboda ƙaryata manzon Allah ne.
Cewa a ce asalinta ta Sayyidina Ali ce, ƙaryata manzon Allah ne. Sayyidul Bakari shine ya taƙaita ta da taimakon Allah, to ƙaryata manzon Allah ne bisa ƙa'idar ku ta cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Dan gashi an faɗi, manzon Allah ne ya faɗi, ba wanda ya wallafa ta. Amma Sheikh Sharif Saleh ya ce a'a, wanda ya wallafa ta Sayyidina Ali. Shi kuma Sayyidul Bakari da taimakon Allah ya taƙaita ta, shi ya taƙaita, shi ya taƙaita. To ya saba wa abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani zai ce cikin shafi na 58. Ya ce sun maƙalar Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, kaji manzo sallama ya ba da labari annaha lam takun min ta'alifil Bakari, ai bata kasance daga wallafawa shi Bakari ba ita Salatul Fati lima ugulika kenan, ila akhirih, ga yanda ya same ta. Walakin na sai dai shi Bakari tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah ne muddatan tawilatan, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi, ya bashi kyautar wani salati da zai wa annabi, wanda a cikin sa sallallahu alaihi wasallam fiya sawabu jami'i salawata, akwai ladidduka na dukkanin salatai a ciki, wa sirru jami'i salawata, akwai sirruka na dukkanin salatai, wa tsala talabuhu muddatan, neman sa yayi tsawo zuwa wani lokaci, dan ana ci kenan. Summa ajaba da'awatahu, sai Allah ya amsa addu'arsa. Shin shi ya takaita ta? A'a, fa atawul malaku, sai mala'ika ya zo bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, a rubuce. Ba shi ya takaita ba Sheikh Sharif Saleh, a rubuce shi ma ya ganta, fi sa'ifatin minan nuri, cikin takarda ta haske a rubuce. Wa ya zo da ita? Mala'ika. Mala'ika ne ya zo da ita. Fa'atawul malaku bi hadhihi salati. Kaga to da haka cewa Sheikh Sharif Saleh a ce wai Sayyid shi Bakari takaita ta yi da taimakon Allah, to babu inda aka faɗi wannan magana. Ba haka aka ce ba. Eh, ba haka aka ce ba.
Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne yayi, amma asalinta yana nan, kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu, zan zana maka su in za ka iya duba su.
Allah ya sa mu dace. Kai kai jama'a, kai jama'a, ɗariƙa. To wannan duk alamar cewa ƙarya ne abin. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Wannan duk alamar ƙarya ne. Wancan ya bugi can, wancan ya bugi can, wancan ya ce kaza. Ba a da amsa guda ɗaya da ake faɗi akan Salatul Fati. Kowa amsarsa daban ne. Shi yasa to wancan kaga ya tabbata lokacin da ake karanto wannan, ya tabbatar da cewa ai da ake karantowa cewa a takarda ta haske aka saukar da ita, yana tabbatarwa cewa eh, hakan ne. To abin da Sheikh Sharif Saleh yake faɗi ba haka ba ne kenan.
Wa sabun.
Na farko kenan, mushafatan aw bi wasita ma shurutul itikad.
Ma shartu al-i'tiqad.
Al-i'tikad al-musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna al-farida salat al-fati kenan lima uglika fi sahifat min an-nur al-azali unzilat maktubatan.
Ai wannan magana na riga na kare ba.
Ina wajen falilan nan da ka samu cikin Salatul Fati nan.
A magana unzilat maktubatan nan yana baka ishara cewa an sauka da Salatul Fati Ba yana maganar falalan ba.
Eh, ina batun A Sheikh, ina
An saukar da ita ne. Sheikh Sharif Saleh kuma ya ce a'a, Sayyidina Ali ne yayi ta. To ban sani ba ko Sayyidina Ali ne ya saukar da ita. To tsaya ka ji kuma wani. Kaga shi wannan shehun ya faɗi. Eh, ya ce ai asalinta saukar da ita akai. Sheikh Sharif Saleh ya ce ta Sayyidina Ali ce. Shi Sayyidina Bakari taƙaita ta yayi. To tsaya ka ƙara jin kuma wani. Shi ma wani dattijo ta inda ya kama shi kuma, tsaya ka ji.
Shi yasa nakan yi wani magana ko lokaci na ce kaga Salatul Fati hatta kadri ɗin nan da aka zo da shi Salatul Fati akwai magana, magana mai zurfi, magana mai nauyi.
Magana wanda wani wali bai iya ɗauka ba, maganan da wani ilimi bai iya ɗaukansa ba, maganan da wani baki bai ma kamata ya yi shi ba, wani kunne ma bai kamata ya ji shi ba. Hatta kadrihi ɗin nan, hakikatul muhammadiyya, wani aikin wasa.
Kaji ko? Shi yasa a fassara salatul fati fa ta'addanci ne fa. Wai haƙiƙatul muhammadiyya kenan. Haƙiƙatul muhammadiyya, ka san abin da ake nufi da alhaƙiƙatul muhammadiyya? Da manzo Allah haske ne, daga cikin hasken Allah aka ɓantaro aka halicce shi. Idan hasken zai koma asalinsa, sai shige cikin hasken Allah, sai a zama abu ɗaya. A wajen fana'i ake komawa haƙiƙa kenan. Shine fa haƙiƙatul muhammadiyya ɗin fa. Shine haƙƙa ƙadarihi ɗin nan. Haƙƙa ƙadarihi, matsayin manzon Allah a da, daga ina ya fito? Shine matsayinsa, Allah ne a da. Shine fa haƙiƙatul muhammadiyya ɗin nan ba. Allah ya sa mu dace. To tsaya kuma nan ka ji wani kuma abin da zai ce shi kuma. Tsaya ka ji abin da wani kuma shi kuma zai ce.
Wannan salati a gurin malamai, na magana malamai, misali zan faɗi ɗaya kamar Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Ɗan Fodiyo ba Tijjani ba ne, amma Allah ya sanar da shi wani abu daga cikin falalar salatul fati. Da haka sai Shehu Ɗan Fodiyo ya buɗe bakinsa mai albarka ya ce salatul fati ɗin nan, salatul fati ta fifici duk wani salati wanda ba ita ba so 600,000 ko kuma 700,000. Ya magana guda biyu, wato ya ce salatul fatin nan dai duk wani salati da ka samu ta fi shi so 600,000 ko kuma ma 700,000. Wato a gurin Shehu Ɗan Fodiyo salatul fati guda ɗaya tana daidai da mutum ya yi wa Annabi salati rabin miliyan kuma ya ƙara da 100,000, ko kuma ya yi rabin miliyan ya ƙara da 200,000. To sannan ne ya samu daidai da abin da ya daidai da salatul fati marra ɗaya. Wannan malam, in ka ji mutane suna cece kuce akan salatul fati, za ka ga dama ba malamai ba ne. Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi Ɗan Fodiyo ɗin nan radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan salatul fati. To wannan salati, salatul fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai salatul fati ke dole, salatul fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta salatul fati a wazifa, salatul fati ɗin na 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace salatul fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba. Amma in baka haddace jauhara ba, shikenan ka yi salatul fati 20 a maimakon jauhara 12. To salatul fati nan ta dole 50 ɗin nan.
To wannan magana da wannan malamin ya faɗi ko wannan bawan Allah ya faɗi kenan, al'amarin tauƙifi ne, tauƙifi ne al'amarin, tauƙifi ne, haka Allah ya tsara. To na rasa ina Allah ya tsara hakan. Mu dai a musulunci Allah bai tsara mana wannan ba, amma ku tsaya ku ji prof zai bayyana ma'anar abin da wannan malami ya faɗi. Tauƙifi ne kenan, ba ka yin wani salatin a wajen sai salatul fatihi a wazifa, dole ne. To tsaya ka ga prof ya bayyana ma, kaga tsarin Allah ne kenan salatul fati din da yin ɗariƙar, haka Allah ya tsara, tauƙifi ne. To amma prof zai nuna salatul fati ba tauƙifi ba ne, tsaya kuma ka ji.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Sako ne wannan zan
Kai da ila wa inna ilaihi raji'un.
Tambaya. Wai wurin tafiya sallah ya halatta mutum yi salatul fati?
Ban ji ba.
Wurin tahiyar sallah ya halatta mutum yi salatul fati?
To ai abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaɓi abin da kake so na addu'a kai. Salatul fatihi kuma ɗaya daga cikin addu'o'i ne. Ko ba haka ba? Summa liyatahayyar min addu'a ya a'jabahu ilayhi. Don ka zaɓe shi a matsayin addu'an da zaka yi, addu'a ne. Ko ba haka ba? Maimakon ka roƙa wa kanka, sai kana roƙa wa manzon Allah sallallahu
Kaga daga nan shubha ya kawo, ba fa abin da aka tambaye shi ba fa kenan fa. Shubha ya fara kawowa, amma ba abin da aka tambaye shi ba fa kenan. Tsaya ku ji tambayar. Ana cewa tayya, gurin tayya, ka san ba ana nufin wai in ka gama tayya ka yi addu'a ba ne ba fa. Abin da aka tambaye shi daban, kuma za ka ga daga ƙarshe sai ya koma haka yake ai. Baya tsayawa haka, amma in ka haska shi, to sai jama'a su gan shi. Tsaya ka ji abin da aka yi masa tambaya. Tsaya ka ji abin da aka yi masa tambaya.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Sako ne wannan zan aka ce abin tambaya. Wai wurin tafiya sallah ya halatta mutum yi salatul fati?
Ban ji ba.
Wurin tahiyar sallah ya halatta mutum yi salatul fati?
To ai abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka
Kaga gurin tayyar sallah, ana cewa gurin tayyar sallah, to kai ka san mas'ala ce ta yi wa annabi salati. Akwai musamman Shafi'iyya sun tafi akan wajibi ne. An gane, dole ne kai wa annabi salati. Kuma wannan shine fahimtar Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wannan shine fahimtarsa, dole ne a tayya ta farko da ta bi duk kai wa annabi salati. Kuma mazhabin Shafi'iyya ne, dole ne. Hatta a Malikiyya su kuma yana daga cikin mustahabbi ne kai wa annabi salati cikin tayya. Ana cewa tayya, to ba wai magana ai daga addu'ar da za ka yi ba ne, amma sai ya jefa shuba. To tsaya ga daga ƙarshe dai sai ya koma wajen bayan ya gama jefa wannan ai shubhar.
Da kake so na addu'a kai. Salatul fatihi kuma ɗaya daga cikin addu'o'i ne.
Addu'a aka ce?
Ko ba haka ba? Summa liyatahayyar min addu'a ya a'jabahu ilayhi. Dan ka zaɓe shi a matsayin addu'an da zaka yi, addu'a ne.
Kaji ko?
Ko ba haka ba? Maimakon ka roƙa wa kanka, sai kana roƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba a so ka canza salatin da ya inganta a sunna. Shi ake yi, wato shi ibadan sallah ibada ce mauqufa. Ba za ka canza tauƙifiya. Wai cewa na da na yi wannan ba yana nufin cewa ka canza salatin da ya inganta a sunna ba. Ka riga ka yi na sunna, sai kuma wajen ka roƙa wa kanka addu'a sai ka zaɓi wani salati sai ka yi shi. Babu illa, kwata-kwata ya yi. Amma ba za ka canza wannan salati da aka yi maka umarni da shi a cikin tahiyyar da wani salati daban ba, saboda tauƙifi kamar tasbihi ne. Ba za ka ce ai ga wani zikiri ya fi tasbihi girma, saboda haka in na yi ruku'u bari in yi wannan zikirin. Ba za ka yi haka ba. Ko in na yi sujada bari in yi wannan zikirin maimakon tasbihin da shari'a ta yi umarni da shi, ba za ka yi ba. Dole ka yi abin da shari'a ta yi umarni da shi. Amma bayan wannan, tunda manzo Allah sallallahu alaihi ya baka dama ka zaɓi abin da kake so na addu'a ka yi, in kai ka zaɓi kai wa addu'an salati ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zaɓi wani salati wanda cikin shi ba wani lafazi shi.
To, a shari'a ya ce tauƙifi ne. To shi ma tsaya mu ji, shi ne abin da wancan yake faɗi cewa a shari'a shi ma tauƙifi ne, a wazifa salatul fati za ka. To na a wace shari'a kenan? In ma baka iya salatul fati ba, ba za a baka ɗariƙa ba. A shari'ar su kenan su.
Amma gurin da ake karanta salatul fati a wazifa, salatul fati din na 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace salatul fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba. Amma in baka haddace jauhara ba, shikenan kawai salati. Salatul fati ɗin nan sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai salatul fati ke dole, salatul fati 50 ɗin nan.
Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta salatul fati a wazifa, salatul fati din na 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace salatul fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba.
A shari'ar su kenan. Kun ji, a shari'ar su kenan, a shari'ar su. Kamar yadda prof ya faɗi, kaga a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen tayya salatul Ibrahimiyya za ka yi a shari'ar manzon Allah. Su kuma a shari'ar su ta ɗariƙa, gurin wazifa salatul fati za ka yi a shari'ar su, ba za ka canja ba a tasu shari'ar. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Allah abin nasu dai haka. To shi yasa baba amsar da za mu baka kenan, baba na Ghana. Baba na Ghana, a bibi karatun ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda na ce baba, kamata yi ka gaya wa nan ka ce a'a, ba Shehu Tijjani ne ya ce ta'adilu ba baba, ka ce manzan Allah ne ya faɗi. Haka ya kamata ka ce. Ka ce ba Shehu Tijjani ne ya faɗi ba, amma baba sai ka ce musu Shehu Tijjani ne ya ce ta'adilu, ba shi ya faɗi ba. Manzan Allah ne ya faɗi a ɗariƙa kenan. Amma ina jin kai ma baka yadda manzan Allah ne ya faɗi ba baba. In kuma ka yadda, na ji amsar da zaka bani. Wannan shine karatuttukan. Sai su ringa ajiye abin da shehunan su suka faɗi suna gaya mutane wani abu daban. Wato su ma sun san bu za a yadda da abin da shehunan suka faɗi ba, kuma ba za su iya kara abin ba. Shi yasa wannan dai ta'adilin manzan Allah ne ya faɗi a ɗariƙa kenan. In kuma ka ce shehu ne ya faɗi, ina shehu yake da hurumin ya ce ta'adilu, ya kalli ƙur'anin Allah? Wa ya bashi wannan hurumin? Wa ya bashi wannan yancin? Wa ya bashi wannan damar ta'adilin ma da ya faɗi? In manzan Allah ya kalli qul huwallahu ya ce ta'adilu sulusal qur'ani, ai shi manzo ne, shi annabi ne, shi ke nuna wani ma yana da damar ya kalli wani abu ya ce ta'adilu, ya kalli alqur'ani, ya kalli wani abu ya ce ai ta'adilu. Kuma shi wannan qul huwallahu ai shi ma zancen Allah ne, sauran alqur'ani shi ma zancen Allah ne. To a ɗariƙa salatul fati kuma zancen Allah ne. Amma ba tun da ba da yaren ɗariƙa kake ba su amsa ba, tunda da yaren musulunci kake ba su amsa cewa Shehu Tijjani ne ya ce ta'adilu, amma a yaren ɗariƙa manzan Allah ne. To hakan nan ma sai mu ce to Shehu Tijjani ne ya ce ta'adilun nan, shi kuma ya kalli salatul fati ya haɗa da alƙur'ani, ba manzan Allah ba. A yaren ɗariƙa kenan, zance ne na wani. Shi ko manzan Allah zancen Allah ya kalla, ya kalli wani ɓangaren na zancen Allah, ya ce to wannan ɓangaren na zancen Allah yana 1/3 na zancen Allah gaba ɗaya. Malama suka faɗi fahimtar da ita ce aqrabu ila sawab, cewa alƙur'ani abu uku ne: akwai qisas, akwai ahkam, akwai aqaid. Wannan shine alƙur'ani bitatabbu'i wal istiqra. In ka ba alƙur'ani wannan shine, in ma labarurruka na al'ummatan baya, in ma kuma shari'an mu, ku yi kaza, ku nisanci kaza, wannan duk shari'a ne. In ma kuma aqaid, abin da ya shafi tauhidi. Suka ce da haka shine abin da manzon Allah yake faɗi, qul huwallahu dukkaninta tauhidi ce. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga kashi 1/3 na alqur'ani ya fito. Allah ya sa mu dace. Gaskiya akwai matsala fa, wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. Allah ya shirye ku. Zan sa number waya. Allah duk mai hankali zai san tufka da warwara ne. Allah duk mai hankali zai san tufka da warwara ne kawai. Molan kaci. An sa number waya ko wani ya yi kira. Na san dai da wuya. Na san dai da wuya. Su mahaukaci boka na Kaduna, ga dama ka samu, bugo ka ƙure ni ta neman sunan da kake yi, tunda kana ambatan sunana kamar lazimi a bakinka. To ga dama da za ka yi suna.
Kai wa shehunan ɗariƙa abin da ke damun su magani shine Alkanawi, boka na Kaduna. Bugo ka gani, yanzu nan za ka yi suna, wallahi ka tsiye ni. Boka na Kaduna, mahaukaci, boka na Kaduna, ga damar suna ta samu, bugu. Tunda na ga so kake kai suna, na ga kana ta faɗin sunana, ni ba da ni ka zauna ba. Ban ma ɗauke ka mai hankalin ma da za a je a ga tattaunawa ba. Ina Kano ai. Boka na Kaduna, ga dama in neman suna kake yi. Ai daman ba ka taɓa yadda kai ka zauna ai da ni ba, ni dama. A ni ka zauna da ni. Mahaukacin kare ne ya cije ka. Ka je ka tambayi mara tarbiya mai singileti, ai kaga yanda Alkanawi ke bashi kashi, yanda yake gudu a TikTok. Ji ka tambaye shi ka ji. Amma in kana so kai suna, zo yanzu nan, wallahi za ka yi suna. Wallahi in ka bugo ka titsiye ni ko, to yau za a yanke daidai wannan gabar ai ta posting a social media. Wallahi boka na Kaduna, wannan gabar yau sai ta cika Facebook, saboda Alkanawin ne ya riƙe musu makogaro. Ana so a samu wanda zai maganinsa, an kasa. Shi yasa neman sunan da kake, zo nan kai magani na yanzu. Allah ya shirye ku. Ga wani nan yayi kira, afwan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramaka Allah, barka da rana.
Na'am, barka dai, ya gida, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah, kana magana da Zaharaddin tashar yan kaba.
To muna jin kamalan Zaharaddin tashar yan kaba.
Wannan aba gaba ɗaya akan salatin na har yanzu an rasa mai ita. Wancan ya ce ta Muhammadu Bakari ce, wancan ya ce ta saukar da ita aka yi, wancan ya ce a cikin Alkur'ani take, har yanzu mun rasa waye ne mai ita.
To ai alamar ƙaryar kenan.
To har yanzu mutanen kama kama suke, kowa ka taba shi abin da zai gaya ma akan ta daban ne. Sai yaudaran mabiya suke, su fito dare su faɗa wa mabiya ga hakikanin abin nan sun kasa.
Gaskiya ne, ai ba su iya ba.
To Allah Ubangiji ya datar da mu. Mu dai kullum muna bibiyar karatu, amma alhamdulillah muna karuwa sosai 100%. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya auna mizani. Masha Allah, na gode.
Amin, jazakumullahu khairan. Shi yasa ga mu nan mun zauna. Na ga Mala Anwar Kabugu, Mala Anwar Kabugu. Mala Anwar wani ɗan Ghana ne. La Mala Anwar wani ɗan Ghana ne. Shi ya faɗi haka. Amma mun ɗan haska masa gaskiya. To.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Idris Ilyas Idris.
Aka maka Allah, ina kwana, an tashi lafiya?
Lafiya kalau. Mala Idris Ilyas Idris, yau a live zan ma.
Eh malam, wallahi jiya na zo zan posting daga an yi, ayi haƙuri malam, kar a mun a live. Amma jiya na zo zan yi posting kenan sai naga an yi.
Jama'a suna neman kasan wannan bawan Allah din. Wannan bawan Allah din ya ba da shawara na cewa mu ƙara filaye a wajen nan saboda su samu su yi babban aiki da masallaci da gidan liman da wajen wankin gawa da makaranta. To kaga bai kamata kuma mu yi wasa da wannan daman ba. Ka san ginin shi yake da sauƙi. A'a, ginin kai shi yake da wahala, ba siyan filin ba, ginin. To tunda har suka zo suka nemi zasi, to kamata yi mu yi ƙoƙarin mallakar filin. Kaga kawai suka zo sai dai su fara aiki. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai ana sanar da mutane, ana posting ko kaka suna sawa har Allah isa a kai a siya. Ka fahimce ni? Da Allah sai ka dage.
To insha Allah malam, zan dage malam.
To shikenan, muna jin ka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi malam, Allah ya tabbatar da gidajen mu da ku akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato aka maka Allah, ni wannan mutumin da ka saka gaba ɗaya tausayi, ni tausayi ya bani wallahi.
Allah
ka san aka ce wai wallahi aka maka Allah tausayi ya bani.
Amma kana ji?
Sai faman faɗa. Na'am.
Ko za ka kashe ka ƙara kira saboda na ji yana ƙara ta wajen ka.
Ok to malam, barin kashe.
To ga wani nan kuma ya kirawo. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Wa alaikum salam, akarakumullah.
Ya gida, ya ibada?
Lafiya lau, shehi. Ya ƙoƙari kuma ya fama da ɗan uwa ɗan ɗariku za mu ce.
To, wallahi ga sunan muna ta fama da su ce wannan.
To Allah shirye sai shirye da mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Ni hujjoji na salatul fati abin da nake kallo nan gaba za ga sun fito da sabuwa.
Allah ko.
Nan gaba za su fito da hujja, duk da yadda za a kare ta sai dai a mutu a haka. Wai a ce shehu ya yi kuskure shine wai ba za a yi ba. Kawai shikenan an wuce wajen fa.
Allah.
Kawai shehu ya yi kuskure shine kawai an wuce wajen, shine wai ba za a yi ba. Sai dai a ci gaba da haka. A ce a'a, a Sayyidina Aliyu ne kaza yi kaza, a nan aka samo ta, a ce a'a wahayi ce, a ce a'a takardan haske, a ce a'a dan shi wanda ya so ma ɗauko ta cikin Qur'ani shi ɗin yana nan haidar shi ke ɗauko ta ce eh balli kaza a balli kaza, wanda irin wannan ka ɗauki ka ce Allahumma a waje kaza za a same ta, salli a waje kaza za a same ta kaza, har da haka ya haɗa tsafi a cikin Qur'ani. To irin wannan kaga ko sunan kafirai ma za a yi haɗa wa cikin Qur'ani kenan, ya zama gaskiya kenan. So yanzu kuma abin da suka abin da hello? Hello?
Na'am, assalamu alaikum. Eh, ana jin ka.
Wa alaikum salam. To yanzu kuma wani hujja da suka je suke rarumowa. Ni abin da hujjan ma da na fi gamsuwa da ita ce abin da suke nufi da wannan salatin. Wallahi shine hujjan da Sheikh Malam Kabiru Gombe ya bayar. Yadda da aka ce wal fati lima kulika ɗin nan, yace ai wahayin da aka ce annabi ya rufe ne ba za a yi wa, shi ya zo ya buɗe to shi ake masalatin, shi da ya buɗe.
Allah ko.
Ni to ya ce ba ma annabi Muhammad ake wa Muhammadu Bakari ake masalatin.
A to
tunda an ce wal fati lima kulika
ya koma. Kaga shi ma Sheikh Kabir Gombe ai yana da yancin ayyayi, tunda abin ai ya koma dan canki in can kowa canki in can kai.
Haka yake kuma ma ma'anan nashi ma'anan ma tana ciki. Nashi ma ta fi ƙarfi saboda ma'anan nashi din tana ciki.
Allah
Tunda maganan wahayi, tunda annabi ya kawo ai wahayi an rufe wahayi.
Gaskiya ne.
To kuma sai ya ce ya zo da wata wanda ba mai falalanta. Sannan sai yake tada cewa wal fati lima gulika, wanda ya buɗe abin da aka rufe. Wahayi an ce an rufe, shi ya zo ya buɗe, to salatin shi ake ma ai. To wannan ma'anan ma ta fi daidai da abin da ke ciki na Kabiru Gombe.
Gaskiya dai da alama.
A to ma'anan nashi ta fitowa. Saboda shi duk wanda zai kawo wata ma'ana za ga ba wannan ma'anan a ciki, amma shi malam Sheikh Malam Kabiru Gombe ma'anan da ya kawo cewa ga ba nan Muhammad ake Muhammad Bakar ake ba salati, tabbas wallahi ma'anan nashi tana ciki.
Gaskiya ne.
To Allah ya yarda mu, Allah ya sa mu mutu muna cikin mabiyan sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 amin.
Allah saka da Allah ya tsare malam, ya ba ku kariya a duk lokacin da ba za ku iya kare kanku ba.
Amin, amin.
Allah ya tsare bayan ku ya tsarkaki zuriyan ku.
Amin, amin, mun gode, jazakumullahu khair. To akwai Mala Idris Ilasi Idris, tsane kiranka. Ka ce shi tsohon ma tausayi ya baka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Yau muna jin ka yanzu.
Na'am, akramaka Allah. Nace mala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tabbata suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, kuma Allah ya muku haka.
Amin sun amin. Wato akramaka Allah, ni mutumin nan wallahi malam tausayi ya bani.
Allah ko.
Gaba ɗaya ya rikice malam. Wallahi malam gaba ɗaya ya rikice, gaba ɗaya ya ruɗe gaba ɗaya. Malam ni abubuwa biyu ya sa na kira. Na farko tambaya ne. A ambata mana juzu'in Adratul Kharida inda aka ambaci Abin da sai an aikata kafin a riski falala na ita wannan salatul fatihin, cewa wala yahsulu hadha al-fadl, wala yahsulu hadha al-fadl al-madhkur illa bi idhnin minni mushafatan aw bi wasitatin, kamar yadda shi wancan ne karanto. Eh, juzu'i za a ambata ma yan uwa da shafi, saboda akwai yan uwa masu bibiya wanda suke jotin da sauran abubuwa makamancin haka. Abu na biyu shine, a ni aka maka Allah, ni ma a waje na fa salatin nan ba manzo Allah ake mawa ba. Shine gaskiyar magana, ba na manzo Allah ba ne. Domin suka ce na manzo Allah ne, to akwai wata tambaya da na sha yi har yanzu ba amsa min ba. An ce duk wanda ya karanta ta so ɗaya ko bai shiga aljanna bai damki mai ita a gaban Allah. To ina so da Allah malam wani ya hauro ya gaya mana wanda za a damka. Na tabbatar dai rashin kunya shi ba zai kai zuwa ga ya ce za a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne a wajen. To wanda aka damka din shine mai salatin, shikenan kowa ya kwantar da hankalin shi. Wannan shine malam, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Ina cikin hayaniya ne, ba zan tsaye ta magana ba. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akwai Malam Anwar, na ga kayi kira. Malam Anwar, ina ganin kai ne na ƙarshe sai mu tashi, dan na san ba za su yi kira ba, lokacin sallah yayi. Za kuma mu nuna shafin da dakta ya ce a nuna wa jama'a. Za mu nuna ko kuma za mu faɗi insha Allah. To Malam Anwar, ka yi kira, ina kiranka. A cikin Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, cikin juz'i na 2, wannan magana take cikin shafi na 218, 218, mujalladi na ƙarshe kenan. Gashi inda yake cewa thumma qala radiyallahu anhu wala yahsulu hadha al-fadl al-madhkur illa bi idhnin minni mushafa'atan aw bi wasitatin. Cewa wannan falala na salatul fati baya samuwa sai da izini daga Shehu Tijjani, sai an baka izini. Eh, sai an baka izini. In kawai ka ganta a titi ko a kusa da gidanku akwai zawiya ka karɓa kana yi, baka da lada, sai an ma izini. Mun faɗi shafin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karamakallahu, Muhammad ne daga Saudiya, Riyadh.
To Malam Muhammad daga Saudiya, Riyadh.
Ina maka fatan alkhairi. Allah ya kara lafiya da imani da yi da ikilasi.
Amin amin, kai ma Allah Imam Malam Muhammad daga Riyadh.
Amin, tare da sauran yan uwa Ahlus sunna baki ɗaya.
To mun gode, su ma suna godiya.
A karmakallahu, wannan salatin wallahi a karmakallahu mu suna ma raina, suna raina wa mabiya hankali ne a karmakallahu. Wai duk wannan fakadiyar da ake ta yi, ba wani abu da zaka gani ko a ɗalibanmu irin mu kuma da muke neman karatu haka ko muke saurara da ku kuma malamai da kuke karanta, ba wani mutum ɗaya da yake zuwa da wani abu kwatankwacin ya saba wa addini ko da sharrin da suke yi mana. Amma an ka gani malam, ya kamata a duba ba a ce ko a wajen wa'azinka gashi ka ce jama'a si kaza su saba wa Allah ko su saba wa annabi. A ga wancan malamin a wajen wa'azin shi ko wajen da'awa ko huduba ko wani abu, wallahi tun da aka fara kadiyan nan, tun daga kan Shaykh Ibn Taymiyyah zuwa yanzu gare ku, wallahi Malam Jabir Allah ya gafarta musu, wallahi su Sheikh Albani. Malam, to ko kai ka san wani, ka san wata wani haka, wani a cikin ku ko ɗalibai ko malamai wanda yake ce gashi wani abu daban wanda ba annabi ne ya kawo shi ba kuke koyarwa mu je mu yi shi, ko kuma ɗalibai ko suke aikata, ko maza ko mata ko babba ko yaro, kullum su suke yin wannan abun shirkan da bidi'a da kirkiro abu. Amma wallahi talla ya kamata mabiya wallahi ma za su gane, su gane a karmakalla wannan babu hankali a cikin shi.
Gaskiya ne, Malam Muhammad.
Allah a karmakalla, ku duba wannan abun ba ku gani tun da kuka fara wannan kadiyar, Allah ba wani ɗalibi ko wani mabiyi da ya zo yake kawo wani abu haka wanda ba daidai ba. Amma su kullum wannan ya ce wani Allah ne, wannan ya ce salatul fati ta fi Qur'ani, tana daidai da Qur'ani da so 600, so shida, 6,000, haka dai irin maganganu, wane ya ce shi Allah ne, wane ya ce ga Allah a zaune.
Ya Malam Ahmad, time ɗin sallah, Allah ya saka da alkhairi, za mu tashi daga nan.
To, Allah ya tsare malam.
Lokacin sallah yayi, na ga ƴan uwa suna ta kira, ku yi haƙuri. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.